أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya yan uwa, a ci gaba da karatun wannan littafi namu na Akhdari, yau ma kamar kullum insha Allah za mu ci gaba a inda muka tsaya. Za mu tashi a faslun fil haid, wato wannan fasali ne wanda zai mana bayani akan haila. Sai ya ce su'al, tambaya, ma huwa al-haid? Menene hailan nan? Sai malai ya ce jawab, amsa, alhaidu, wato shi wannan haila, huwa dammul khariju bi nafsihi, wato wani jini ne wanda yake fita da karan kansa, min qubulin, ta gaban mace, man tahmilu adatan, wato wanda yake ɗauke da wato al'ada. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya, kam aqsamun nisa bin nisbati ila alhaidi, wato mata sun kasu kashi nawa ne a haila? Sai ce jawab, amsa, wan nisa'u thalathatu aqsam, wato mata sun kasu kashi uku ne akan maganan haila. Na farko ya ce al-mubtada'atu, wato wacce ta fara, wato wacce bata taɓa yi ba a lokacin za ta fara, kashi na farko kenan. Kashi na biyu ya ce wal mu'tadatun, ita ce wacce ta saba yi, wacce ta saba yin haila kenan. Sai na gaba ya ce wa hamilun, da kuma mai ciki, da kuma mai ciki. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya, kam aktharul haidi lil mubtada'ati, nawa ne adadin kwanakin haila ga wacce ta fara, da wacce ta fara? Wato ana so a bayar da ilimi ga wacce ta fara kenan, ta san nawa ne ma kwanakin haila gaba ɗayansa. Na'am, sai na gaba ya ce jawab, amsa, wa aktharul haidi lil mubtada'ati 15 yawman, wato mafi akasarin kwanakin haila ga wadda ta fara shine kwana 15, wato ta sani za ta yi haila ne a ƙarƙashin kwana 15. Sai na gaba ce su'al, tambaya, wamal hukumu lil mu'tadatin, menene kuma hukunci ga ita wacce ta saba yi? Menene hukunci ga wacce ta saba yi? Lil mu'tadatun, menene hukunci ga wadda ta fara din? Yawa, sai na gaba ce jawab, amsa, walil mu'tadati adatuha, wato al mu'tadati ba wacce ta fara, wacce ta saba yi. Menene? Na'am, wacce ta saba yi. Sai ce jawab, amsa, walil mu'tadati adatuha, wato ita wanda ta saba kuma yana ga adadin gwargwadon kwanakin da ta saba gani, adadin gwargwadon kwanakin da ta saba gani, domin ba lallai ne ya zama ya cika kwana 15 ɗin nan ba, a'a, yanayin abun da ta saba, don kowace mace da yanayin kwanakinta, wata a kwana 3 ma tana iya gama, wata kwana 6, wata 7, zuwa dai abun da ya kai 15 ɗin. Za ta ƙirga kwanaki ne abun da yake kasa da 15. To amma ita wanda ta saba, in ba rikicewa ba, dama ta riga ta san adadin kwanakinta. To shine malam ya ce walil mu'tadati adatuha, shi ita wacce ta saba yi za ta ƙirga ne bisa abun da ta saba yi. Sai ce fa in tamada biha, idan kuma ya zarce haka fa, wa in tamada biha damu, idan shi jinin ya zarce wannan kwanakin da ta saba gani kenan, sai ce zadat thalathata ayyamin, sai ta ƙara kwana 3. Bi ma'ana ta saba kwana 7 ne, shi wata ran kuma kawai sai ta kalli yayi kwana 7 sai bai tsaya ba. To nan ana nuna mata kar ta daga hankali, kar ta damu. Zadat thalathata ayyamin, ta yi ƙari akan kwana 3, wato daga 7 ɗin nan ta ƙara 3 akai, ta ci gaba da lissafawa. Sai mal ya ce malam tujawiz 15 yawman, in dai har ƙarin bai tsallake kwana 15 ba, to wannan haila ne. Matukar kwanakin bai wuce 15 ba. Nan an ce ta ƙara 3 ne, ba iya 3 kawai shikenan ba. In ta ƙara 3 bai tsaya ba, za ta sake ƙarawa gwargwadon abun da yake bai tsallake kwana 15 ba. Wannan shine abun da ake nuna mana cewa kwana 15 shine gwargwadon kwanaki na haila. To ba lallai ya zama dole za ta yi 15 ɗin ba, tunda dama ta saba yi. Idan 7 take yi, sai ta yi 7, bayan ta yi 7 kuma sai ta ga bai yanke ba, to babu damuwa, duka hailan ne saboda yana cikin kwanakinsa. To sai malam ya ce ta ƙara kwana 3. Idan ta ƙara kwana 3, a madadin malam ya ce ta sake ƙara kaza, ta sake ƙara kaza, sai ya ce malam tujawiz kamsa ashara yawman, an yanke maganan kenan. In dai za ta ci gaba da ƙarin, to ya zama tana ƙari ne a cikin kwanaki 15. Na'am, sai na gaba ya ce su'al, tambaya, wamal hukumu lil hamil, to menene hukuncin ita kuma mai ciki? Menene hukuncin ita mai ciki? Tunda nan an kawo mana hukuncin wacce ta fara yi da wacce ta saba yi, to ita kuma mai ciki menene hukuncinta? Sai malam ya ce jawab, amsa, Walil hamili ba'da thalathati ashhurin, ita mai ciki bayan wata 3, saboda wata bata haila a lokacin da take da ciki. To amma malam ya ɗauko kashin ita wacce take yin haila idan tana da ciki, yaushe ne za ta fara ganin hailan? Bare zama a farko ba kenan. Shine malam ya ce walil hamili ba'da thalathati ashhurin, ita kuma mai ciki bayan cikin ya shiga da wata 3 kenan, shine manufan magana. 15 yawman, ita ma dai wannan kwana 15 din ne. In al'adan ya zo bayan tana da ciki, to za ta ƙirga wannan kwana 15 din ne. Wani hauha da makamancin haka. Menene makamancin haka? Shine makamancin a ce za ta yi shi ƙasa da kwana 15 ne kenan, don tana iya yiwuwa tana yin al'adan in ta ɗauki ciki kuma ya zama na farko ne. Ta ɗau cikin farko, bayan wata 3 sai ta ga jini, to al'ada ne. Tana daga cikin matan da kenan suke al'ada in suna da ciki. To ita ma sai ta ƙirga wannan kwana 15 ɗin, shine kwanakin da za ta ƙirga idan jinin hailan ya zo kenan. Sai ce wani hauha da makamancin wannan, tana iya yiwuwa ba za ta kai 15 ɗin ba, tana yiwuwa kuma ta kai 15 ɗin. Na'am. Wa ba da sittati ashhurin, bayan kuma wata 6 fa, ita mai ciki kenan. Sai malam ya ce ishiruna wa nahwuha, shi kuma wannan kwana 20. To ga wani sabo kenan. Idan har cikin ya kai wata 6 sannan jini kuma ya zo, to shine malam ya ce wannan kuma sai ta ƙirga kwana 20. Kwana 20 din wa nahwuha da makamancinsa. Makamancinsa shine watakila ya zama ƙasa da kwana 20 din. To ana nufin kenan zai iya hai kwana 15 ga mai cikin da ta yi wata 6 jinin ya zo kenan. Na'am. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya.
Malam, za mu dakata.
To saboda yanayin lokaci, don wannan babi ne da yake da bayani sosai, kuma gaskiya yan uwa babi ne da yake da muhimmanci sosai, kuma bayan yana da muhimmanci sosai kuma abu ne na buƙata gadan-gadan akan al'amuran rayuwar mata. Domin ita kanta mace da take al'ada, ita kanta tana iya rudewa, ta ga wani abu ta rude. To saboda wannan yasa wannan ilimi na al'ada yake da muhimmancin a ce mun fahimce shi da kyau, saboda mace ne ta saba yi, wataƙila ta kai shekara 10 tana yi, amma duk ran da ya canja mata ko ya rikice mata, dole za ta kasa ganewa. To dole za ta ce a mata bayani a kai. Kai mai gida za a ce a ya ne kaza, na ga kaza, ya za a yi? To dole kai ne mai mata bayani, ta kwantar da hankali, gashi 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 gashi, sai ta fahimta. To nan za mu dakata insha Allah. Wa qulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.